أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa domin ci gaba da nazari da jan hankali game da munanan ɗabi'u waɗanda musulunci ya yi hani a kansu. Wanda wannan munanan ɗabi'un, kamar da muka faɗa, cewa sun riga sun dabaibaye al'umma, sai wanda Allah ya ji ƙanshi da rahama. Don haka a yau ma muna tare da bayani akan wata mummunar ɗabi'a. Wal iyazu billah, Allah ya tsare mu. Wannan ɗabi'a ɗin ita ce hasada. Hasada, bayan zamanta muguwar ɗabi'a, mummunar ɗabi'a, mummunan hali, har wa yau ciwo ce ma ita kanta. Ciwo ne wanda yake cin wanda Allah ya jarabta da wannan ciwo. Allah ya tsare mu da ciwon hasada. Jama'a, me ake ce ma hasada? Malamai suka ce hasada ita ce gurin gushewar ni'ima ga wanda Allah ya wa ni'ima. Mutum wani Allah ya mashi ni'ima, wani sai ya riƙa yi mai ƙyashi, ya yi gurin cewa wannan abin da Allah ya bashi ya gushe, ya zama ya rasa. Na shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa am yahsuduna nasa ala ma atahum min fadli. Shin suna wa mutane hasada, suna wa mutane ƙyashi akan abin da Allah ya ba su? Su ba fa su mutane suka ba su ba, Allah ya ba su. To haka ashe kenan hasada mugun ciwo ce. Don haka hasada ta isa ta zama babban laifi cikin kaba'ira wanda malamai suka ambace ta tana cikin manyan zunubai. Balma wannan hasada aka ce ita ce ko tana ɗaya daga cikin laifuffuka uku da aka fara saɓa ma Allah da su. Ɗan adam ya fara saɓa ma Allah da su. Idan muka koma ƙissar Habila da Ƙabila, ‘ya'yan Annabi Adamu alaihi salam, lokacin da suka yi jayayya da juna akan wani zai auri wance, wane ne ba zai auri wance ba, saboda tsananin hasada ɗan uwa ya kashe ɗan uwan shi. Sai gashi hasada ta iza shi ya kashe ɗan uwan shi, kuma ya kasa yadda zai yi ma shi binne shi. Cikin jinƙayen Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko abin nan hankaka ta zo ta nuna mashi a yadda zai binne ɗan uwan shi. Wal iyazu billah. Ashe ciwon hasada yana iya kai har mai hasada shi kashe wanda yake wa hasada, don ga abin da ya faru da Ƙabila da Habila, 'ya'yan Annabi Adamu alaihi salam. Haka wannan ɗaya daga cikin laifuffuka wanda aka fara saɓa ma Allah a doron ƙasa. Har wa yau hasada ta isa ta zama mummuna, ta zama ciwo, ta zama ciruta ga ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi, kamar da ya zo a cikin hadisin Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa wayyanku iyyakum wal hasad, ina hana ku, ina muku, ina kwatse ku game da hasada, game da ƙyashi, saboda ita hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanat, tana cin kyakkyawan aikinka da ka yi gaba ɗaya take cinye su, kamata akulun nar alhatab, kamar da ka san wuta tana cin yanga ƙananan itace. Idan wuta ta zo, ba wa irin gumagumman itacen nan ba, a wannan za su daɗe ba ta canye su ba, amma idan wuta ta zo ta samu karmami, ai wato za ta yi musu irin cin kurar kasuwa, ba za ta rage ba. To irin wannan Misalin yadda wuta take cinye karmami da sauri ba ƙaƙƙaftawa, hakanan hasada take cinye aikin mai hasada, wal iyazu billah. Ashe ya kamata ga duk wanda Allah ya jarabta da wannan ciwon hasada, na farko ya roƙi Allah, Allah ya tsare shi da wannan ciwon hasada. Sannan bayan haka ya yi ƙoƙari ya ga ya ɗauki matakai waɗanda zai fita daga wannan mummunan ɗabi'a, wannan mummunan ciruta da yake da ita. Don haka hasada tana da mataki-mataki. Malamai sun kasa hasada kusan gida uku nau'ukanta, wanda wani ya fi wani, duk da cewa dukkansu manyan zunubai ne kuma aibi ne kuma ciruta ce a jikin ɗan adam. Hasada ta farko shine mutum ya zan yana ƙyashi, yana wa ɗan uwan shi hasada abin da Allah ya bashi ya gushe. In wannan abin ya gushe sai ya dawo gare shi. Ƙila Allah ya bashi wata ni'ima, Allah ya bashi ni'ima ta kuɗi misali, ya yi gurin cewa Allah ya sa wancan ya talauce shi kuma ya samu. Faliyazu billah. Kun ga ciwon hasada, wannan ɗaya daga cikin hasada. Nau'i na biyu na hasada shine ya yi gurin cewa abin nan da Allah ya ba ɗan uwan shi wani ya gushe, shi ko da bai samu ba ya zama dai babu shi. Wannan tafi wancan muni, ko da shi ba ta dawo mashi ba, shi wancan ta wuce. Na uku shine mutum ya goraci wannan abin da yake ƙiyayya da abin nan ya lalace, wancan bai samu ba, shi ma bai samu ba, kawai dai bai son ganin wannan ni'ima. Wal iyazu billah. Wannan ita ce mafi muni. Allah ya tsare mu da ciwon hasada. Don haka ya ku ƴan uwa, saboda munin hasada, lokacin da wani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka, yawa Annabi sihiri, Allah saukar da aya 11 a cikin surori biyu, suratul Falaq da suratul Nas. Qul a'udhu bi rabbil falaq, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Ya Rasulullah, ka nemi tsari ga wa'annan abubuwa, daga cikinsu ka nemi tsari daga sharrin mai hasada lokacin da hasada shi ta motsa. Dan saboda idan hasadar mai hasada ta motsa, komai zai iya yi, zai iya kai duka, zai iya halaka mutum, zai iya yin komai, saboda ciruta ce kamar hauka ce take a cikin zuciyar shi. Allah ya tsare mu da wannan mugunyar ɗabi'a, wannan mugunyar rashin lafiya. Ya ku ƴan uwa, ashe kai mai hasada baka tunanin wannan ni'ima da Allah kake jayayya, wanda Allah yabba wannan bawa abin da bai baka ba. Kama kana jayayya ne da Allah. Ka roƙi Allah nan da ya bashi ya baka irin nashi ko fiye da nashi. Allah nan mai iya bashi ne, mai kyauta ne, kamar da ya bashi zai iya baka fiye da yadda ya bashi. Balma malamai suka ce idan mutum ya duba Allah ya wa wani ni'ima, to shi ma ya tunanin shi ma akwai ni'imar da Allah ya mai, wannan da yake hasada baya da ita. Yanzu misali kuɗi ne abin toroko, abin alfahari, ake ganin idan mutum ya samu kuɗi ya zama wani abu. To idan Allah ya ba wani kuɗi kai baka da, Allah ya maka wata ni'ima wataƙila bai mashi ba. Shi yana gurin irin ni'imar ka, ƙila ma da za ya iya ba da kuɗin a ba shi wannan ni'imar taka, da zai goraci haka. Ƙila kana da isassun lafiya, shi kuma Allah ya ba shi kuɗi amma me ba lafiya. Kai mahardaci Alƙur'ani kake, malami kake, ka san addini, shi ga kuɗin amma babu ilimin addini.
Kai Allah ya shirya maka 'ya'yanka, amma shi ga dukiya fala-fala, amma Allah bai shirya mashi ba. Don haka kowa da kyautar da Allah ya mashi. Wani Allah lafiya ya bashi, wani Allah kuɗi ya bashi, wani Allah ilimi ya bashi, wani Allah kyawu na halitta ya yi mashi. Wata Allah ya bata miji na ƙwarai, wata kuma sai a hankali. To don haka kowa yadda Allah ya jarabce shi, alkhairi ne Allah ya jarabci mutum ko sharri Allah ya jarabci mutum, ba don hasada ba ne. ‘Yan uwa musulmi, shin wannan hasada da muke magana, me hanyoyin fita daga wannan ciwo? Na farko, roƙon Allah. Mutum ko da yaushe roƙi Allah cewa Allah ya tsare shi min sharri hasadin idza hasad. Da shi ma kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'in shi al-ma'thurat yana neman tsari daga hasada, kada mutum ya zama yana da ciwon hasada. Na biyu, ka kyautata tauhidinka ya kai mai hasada. Ka san cewa Allah shi ya bashi, ba shi ya ba kanshi ba wannan ni'ima wanda kake hasada. Ka je ka roƙi Allah. Warda bima qasama Allahu lak, ka roƙi, ka yarda da abin da Allah ya raba ya baka, takun min aghnan nas, sai ka zama mafi wadatuwar mutane, mafi kwanciyar hankali. Saboda shi mai hasada a kullum cikin damuwa yake. Don haka ya kai ɗan uwa, ka yarda da cewa Allah ya bashi, ka yarda da Allah cewa yana raba falalar shi inda ya so, lokacin da ya so, ba mai tilasta Allah. Don haka sai ka yarda da wannan, sai ka huta lafiya. Na uku shine wanda kake wa hasada, ka yi ƙoƙarin ka sanya soyayyar shi a cikin zuciyarka. Yana da wahala ko? Ba mai wahala ba ne ga wanda Allah ya sauƙaƙe ma. Ya za ka sanya soyayyar shi a cikin zuciyarka? Allah ƙalla na farko ka yi mashi addu'a. Allah, dukiyar da ka bawa ne yana kyauta, yana miya, Allah ka ƙara kiyaye shi. Ya Allah, ka ƙara samu dukiyar shi albarka. Har wa yau ka yi ƙoƙarin ka iya yabon shi maimakon ka riƙa zagin shi a wajen mutane, ka iya yabon shi a duk inda ka zauna. Wannan zai ƙara sa maka soyayya ta shi wannan wanda kake wa hasada, sai Allah ya cire maka wannan hasada da kake. Na huɗu shine kasancewa kai ma Allah ya yi maka wata ni'ima wadda ba kowa yake da ita ba. Kamar da muka ambata, kowa da ni'imar da Allah ya yi mashi. To idan kai wannan, sai hankalinka ya kwanta, sai ka gano cewa lalle al'amarin ga yadda yake. Ya ku ‘yan uwa musulmi, Allah ya raba mu da ciwon hasada. Allah kuma ya raba mu da wannan mummunan ɗabi'a wadda ɗaya daga cikin ɗabi'u uku, munanan ɗabi'u wanda aka fara saɓa ma Allah da su. Muka ce na farko, girman kai. Shaiɗan ya yi girman kai wa Allah, ya ce sujada ga Adam da matar shi ya ƙi, sai ya girman kai. Na biyu, ‘ya'yan annabi Adam, Ƙabila yawa ɗan uwan shi hasada. Na uku shine kwaɗayi, wanda Allah ya ƙaddaro annabi Adam da shi da Hauwa suka ci ‘ya'yan wata bishiya da Allah ya hana su, sai Allah ya kuranye musu ni'imar da ya yi musu. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari a koda yaushe mu guji wannan ɗabi'a ta hasada, wannan mugun ciwo, kamar da Bahaushe ke cewa hasada mugun ciwo. Lalle mugun ciwo ce wadda wannan tana iya kai mutum zuwa ga mahalaka, wa bittali tana cikin kaba'ir zunub, manya-manyan zunubai. Fatar Allah ya karɓi tubanmu, Allah ya tsare mu da wannan mugun ciwo, Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙawata mu da manya-manya da kyakkyawan halaye kamar da ya ƙawata waton halittarmu. A nan zan tsaya, sai mun haɗu a wani bayani na gaba. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.